الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan marice na Alhamis, 16 ga watan Almuharram a shekara ta 1445 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 3 ga watan 8 a shekara ta 2023 miladiya. A wannan masallaci namu mai albarka na Masjidil Qur'an, inda muke gabatar da karatu na mako-mako na littafin Kitabut Tauhid, wanda a yau insha Allah za mu darasi na 15. Mala ya ce babun qaulullahi ta'ala ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun wa la yastati'una lahum nasran wa la anfusahum yansurun. Ubangiji madaukakin sarki ya ce ayushrikuna, shin yanzu sake yin shirka, ma'ana haɗa Allah da wani a cikin bauta, wannan shine shirka. Ma la yakhluqu shay'an, da wanda baya iya halittar komai. Ma'ana yanzu sa rinka sanya wa Allah kishiya, kuma kishiyan nan wanda bai da ikon halittar komai. Abinda ake nufi da wannan, yin hakan bai dace ba. Wannan istifhami ne taubihi, tambaya ce ba da nufin neman amsa ba, da nufin ƙurewa da kuma kuskurantarwa. An gane ko? Domin tambaya tana da salo iri daban-daban a yare na Larabci. Akwai tambayar da za a yi maka dan ka ba da amsa, akwai tambayar da za a yi maka dan kai da kanka ka ce a'a ba hakan ba ne, akwai kuma tambayar da za a yi maka dan a ƙure ka, an san baka da wata amsa akan wannan tambayar da aka yi maka, don haka manufarta shine ƙurewa. To da haka wannan tambaya tambaya ce mai ma'anar ƙurewa. Shine malaman tafsiri suka ce hadhihi al-ayatu tawbikhun wa ta'qibun lil mushrikin fi ibadatihim ma Allah ma la yakhluqu shay'an wa huwa makhluq. Wannan ayar ƙurewa ce Allah madaukakin sarki yake yi tare da kuskurantarwa ga mushrikai da suke hada shi da wani a wajen bauta a gare shi, kuma wannan wani wanda baya iya halitta, bal shi ma abin halitta ne, halittarsa aka yi. To wannan kenan. Abu na biyu da ayar take nunawa kenan, ba wanda ya cancanta a bauta masa sai wanda yake halitta. Duk wanda baya halitta to bai cancanta a bauta masa ba, domin ita bauta godiya ce na abin da aka yi maka na halitta. To wannan godiyar ko ba wanda ya kamata a yi wa ita sai wanda shi ya yi halittar. Shi yasa a cikin ayoyi da yawa Allah Maɗaukakin sarki yakan ƙure mushrikai ta hanyar nuna gazawar gumakansu na kan cewa ba sa halitta. Qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi aruni madha khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fis samawati innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum fad'uhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Allah madaukakin sarki ce ka gaya musu, ku bani labari waɗanda kuke haɗa Allah da wasu, in kun ce da gaske su ma sun cancanta a yi musu bauta, to ku nuna mana abin da suka halitta. Mana inda sun yi halitta to shine sun cancanta a yi musu bauta, to amma tunda ba su yi halitta ba, ba su cancanta a yi musu bauta ba. Da haka a wata ayar Allah ya ce innal ladhina tad'una, lalle waɗanda kuke bautawa, min dunillahi, koma bayan Allah, ibadun amsalukum, su ma bayi ne irin ku. Bawa ku bai kamata ya bautar da bawa ba. Wa ya kamata ya bautar da bawa? Shine Ubangiji. Amma bawa yayi wa bawa bauta, ba ufa talib wal matlub. Zaka faɗi ka kira sunan wani shehi, to shi kuma in zai faɗuwa zai kira, kuma shi ma ka san yana faɗuwar. Yanzu kai ka kira shi lokacin da zaka faɗi, shi kuma da zai faɗi sai ya kirawa. To koma wa ya kira, kamata ya kai ma ka kira wanda ya kira, ba kai ka kira shi ba. Domin ya nuna shi ma gajiyayye ne, ƙasashe ne, yana neman taimako. To kamata a nemi taimakon a wajen wanda zai iya, ba a wajen wanda shi ma nema yake yi ba.
An gane ko? Ubangiji ya ce wala yastati'una lahum nasran, kuma abun mamaki waɗanda suke sanya wa Allah kishiya da su ba sa iya taimakon su. Yanzu ka kira shehuwa ne ko ka kira waliwa ne, wani irin taimako zai iya maka? Ba zai iya ba. In dai taimako ne da Allah ke yi, to duk duniya ba mai iyawa sai Allah. Abin nufi bai kamata a wajen neman irin wannan taimakon ka kira wani ba in ba Allah ba, domin kowaye wannan wani in ka kira shi ba zai iya ba. To in kwa ka kira shi ba zai iya ba, me amfanin ka kira shi? Ba da amfani. Ina fata an gane. To abin da zai nuna maka gajiyawar ba ma wai kai da ka kira shi ya taimake ka ba, inda shi ma irin wannan matsalar za ta same shi a karan kansa ba zai iya taimakon kansa ba. Wanda bai iya taimakon kansa ba sai ya taimake ka? Ba zai iya ba. Shine Allah ya ce wala anfusahum yansurun, ko kawukansu ba sa iya taimaka, ballantana su taimaki wani. Da haka dai Allah yana faɗar wannan ne don ya nuna maka gajiyawar duk wanda ba shi ba tare kuma da ɗaukakarsa. Shi yasa lokacin da aka ce maka ba wanda yake iya taimako a cikin abin da Allah ne kaɗai ke iya taimakawa sai Allah, to ka gane da kyau, yanzu magana ake akan Allah da wanda ba Allah ba. Duk wanda ba Allah ba bai kai sa'an a haɗa shi da Allah ba, domin duk wanda ba Allah ba bawa ne, shi kuma Allah shine Ubangiji. Idan aka zo magana tsakanin bayi i junansu, to shine wani ya fi wani, wani sa'an wani. Amma in ana magana akan Allah, to an comparable ne, ba a haɗa shi da kowa. Ko annabi ne ba za ka haɗa shi da Allah ba, ko mala'ika ne ba za ka haɗa shi da Allah ba, domin shi Allah kammalalle ne ta dukkan fuskar kamala. Duk wanda ba Allah ba kuwa yana da naƙasu gwargwadon irin nasa a matsayinsa na ɗan adam. Ko ba komai samar da shi aka yi da babu shi, wannan ma naƙasu ne. Ko ba komai watan wata rana za a neme shi a rasa, wannan ma naƙasu ne. Ko ba komai haifarsa aka yi, wannan ma naƙasu ne. Ko ba komai yana jin yunwa, yana bacci, yana gajiya, yana rashin lafiya, duk wannan naƙasu ne, wanda shi ko Allah bai da ɗaya daga cikin waɗannan. Ina ba ta fahimci wannan. To amma wanda yake so ya rikita maka lissafi ya fahimci wannan magana fa, domin yanzu menene abin da yake ba a gane ba a cikin wannan? To amma idan yana so ya rikita maka lissafi, ya ribaci kwakwalen wawaye, sai ce ai ka wulaƙanta annabi. Yanzu shi annabi in an ce haifarsa aka yi shine wulakanci? Annabawan da kansu sun yi furci da haifarsu aka yi. Wa salamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Annabi Isa ya ce kuma amincin Allah ya tabbata gare ni ranar da aka haife ni. Ashe haifarsa aka yi. Wa yawma amutu, da ranar da zan mutu. Ashe annabawa suna mutuwa. Wa yawma ub'athu hayya, da ranar da za a tashe ni rayayye. Ashe ana tashin su. To shi Allah duk ana masa wannan? Ba a yi masa wannan. Annabi Ibrahim ya ce allazi khalaqani fa huwa yahdin, wallazi huwa yut'imuni wa yasqin, wa idha maridtu fa huwa yashfin. Allahn da nake kiran ku zuwa ga bautarsa shine wanda yake kashe ni ya raya ni, shine wanda yake ciyar da ni ya shayar da ni, shine wanda in na yi rashin lafiya yake bani lafiya. To shi Allah da ana masa wannan? Wa huwa yut'imu wa la yut'am, al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi wa Allah kirari ya ce antal hayyul ladhi la yamutu wal jinnu wal insu yamutun. Allah kai ne rayayyen da baka mutuwa, amma da mutane da aljanu duk suna mutuwa. Domin Allah ya ce kullu man alaiha fan, kullu nafsin dha'iqatul maut, kullu shay'in halikun illa wajha, lahul hukmu wa ilayhi turja'un. To da da gangan waɗanda suke so su yaɗa shirka, su tallata shirka, su wantar da hankulan mutane suke cakuɗa irin wannan lissafin. In an ce da su a kaɗaita Allah sai su ce an wulaƙanta annabawa, an ce annabawa ba su da daraja. Waye ce? A ina aka ce? Abinda ake so ka gane, shi Allah babu sama da shi, shi Allah dukkan kowa mallakinsa ne. Ba yadda za ka yi kwa ka haɗa mai abu da abin ka ce da ɗaya suke. Yanzu da za mu dawo misali na hankali, kana da akuya sai mu ce da kai da akuyar ka ɗaya kuke, me za ka ce? Amma wulaƙanta ka. To akuyar ka fa ba halittar ta kai ba, ita ma mai rai ce kamar ka, kawai mallaka maka Allah ya yi aro.
Amma duk da haka an ce kai da akuyarka, yanzu wane da dokinsa duk ɗaya suke, wane hankalinsa kamar na jakinsa. To ya kake tunanin in kai an haɗa ka da bawa irinka kana ganin an wulaƙanta ka, to ina ga shi mahalicci ka haɗa shi da bawa? Ai ba wulaƙancin da za ka yi wa Allah sama da ka ɗauki wata kama ta bayi ka bashi, ko ka ɗauki bawa ka ce daidai yake da Allah, ka gama wulaƙanta Allah ƙololuwar wulaƙanci. Shi yasa annabawa ba su taɓa ƙyamatar a ce musu su bayin Allah ba ne, dukkaninsu bayi ne gare shi. Kullun lahu qanitun, in kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abdan, lan yastankifa al masihu ay yakuna abdan lillahi wala al malaikatu al muqarrabun. Kuma mun sha faɗa muna nanatawa, duk mutumin da kaga yana haƙiƙan cewa sai an ɗauki haƙƙin Allah an ba wani annabi an daidaita Allah da shi, to ƙarya yake, ba annabin yake wa yaƙin ba, shehunnansa yake wa yaƙin. Da tafiyar ta gangaro ƙasa zaka gane ashe fakewa ya da guzuma yake so ya harbukar sana, fakewa ya da wata manufa tasa mummuna ta yaɗa shirka, ta tallata shirka. Domin a yau ba sa cewa Allah annabi sallallahu alaihi wa sallama kai tsaye cewa yana kaza ko yana kaza, shehunnansu suke cewa. Ashe kaga kenan asali fakewa suka yi da abin su nuna cewa su masu son annabi ne, domin duk musulmi yana son annabi kuma annabi ya cancanci a so shi. To daga nan ana nan ana nan sai su zame maka annabin, sai su dora maka wani dakon kuma na daban na wahala. Allah ya tsare mu. Da haka dai Allah subhanahu wataala bai da abokin tarayya cikin dukkanin abin da yake nasa. Domin me? Domin shi shine mahalicci, duk kuma wanda ba shi ba abin halitta ne. Kuma cikin maganan neman taimako, duk wanda aka ce a nemi taimakonsa to sharaɗi ya zama zai iya amfana wa kansa wannan abin kafin ya amfana maka. Amma abin da mutum baya iya wa kansa to baka neman taimakonsa akan abin. Ina fata an gane. Wa qawluhu, da faɗin Allah madaukakin sarki, wallazina tad'una min dunihi, ku sani waɗanda kuke kira koma bayan Allah, ma yamlikuna min qitmir, da ɗai ba su mallaki daidai da hancin dabino ba. Daidai da hancin dabino, wannan ɗan abin da ke kan dabino da ake bincinewa, to daidai da shi ba su da shi a matsayin nasu na karan kansu. Hancin dabino nan da kake gani Allah ne ya yi, kuma in duk duniya ta taru ta ce za ta yi ba za ta iya ba. Ina fata an gane. Shi yasa a wata ayar Allah madaukakin sarki ya ce innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu wa in yaslubhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min da'ufa at-talib wal matlub. Duk wanda za ku kira a duniya a madadin Allah dan ya muku wani abin da ba mai iya yi sai Allah, to ku sani fa daidai da ƙuda ba zai iya halitta ba. Duk technology da duniya take takama da shi a yau, ba wani laboratory da ya isa ya halicci ƙuda. Ƙuda irin wannan dai na Allah da muke gani, ƙwaya ɗaya tak babu. Ubangiji ya ce kai wa in yaslubhum adh-dhubabu shay'an, da ƙuda zai ƙwace musu wani abu, la yastanqidhuhu min, ba su isa su kwato ba. Duk makamin da duniya take takama tana da shi, yanzu ƙuda ya hau kan mangwaro na wani shugaba daga cikin shugabannin duniya ya tsotsa abin da yake so ya tsotsa ya tashi, mai ƙarfi sai Allah ya isa. Baka isa ka ƙwace shi ba wallahi, ba yadda za ka yi. To wanda baya iya faɗa da ƙuda ya ci galaba, kuma sai ka haɗa shi da ubangijin sammai da kasai. Yanzu nan sauro in ya cije ka baka da yadda kai da shi, ya za ka yi da shi? Ya ci banza wallahi. Kuma in ya ga dama ya sauka a kumatunka ka gaura wa kanka mari, kuma ya tashi ya bakka a banza. To raunin da ya bayyana a tattare da ɗan adam irin wannan, ai ya kai rauni. Kuma ka ce mai wannan sifar shi za ka haɗa da ubangijin talikai? Ubangiji maɗaukakin sarki ce in tad'uhum, in ma kun kira su, la yasma'u du'a'akum, ba ma za su ji kiran naku ba, ko ba ma sa jin kiran naku. Domin shehunnan da ake kira yau cewa su yi kaza su yi kaza, ko su ne za su yi kaza ko su ne za su yi kaza a madadin Allah, ɗayan biyu ne. Idan yana da rai ƙila baya kusa da kai, in ka kira ma ba zai iya ji ba. In ma yana kusa da kai, in ya jin ba zai iya yin abin da kake kiransa dan shi ɗin ba. To ballantana wani ma ya mutu, ya zai ya ji? Kai wani ko bai mutu ba yana da rai, baya jin yarenka baka jin yarensa.
In ka zo gabansa kana ta kururuwa, sai dai ga kana buɗe baki, amma bai san me kake cewa ba. To wanda baya jin ma abin da kake faɗa, to ya kuma zai iya aiwatar da abin a aikace? Ba zai iya ba. Muna gani da yawa shehunan nan idan suka zo ƙasashen mu karɓar sadaka, sai fa ana yin fasara. Su ba sa jin Hausa, su kuma wanda za su ba da sadaka su kuma ba sa jin yarensu. Sai dai a haɗu a wata gaba a wani yare, a ta ƙarerai ana ƙarawa, shi mai fassara wani lokaci ya ƙara gishiri, wani lokaci ya rage, wani lokaci ba abin da shehun ya faɗa ba zai fassara. Duk daidai a rufa a rufa dai a daidai tattara sadaka a tafi. Kuma yau shehunan nan suna ba da arziki, amma kuma suke yawon karɓar sadaka. In suna ba da arziki da sai su yi wa 'ya'yansu tuntuni a huta, ko ba haka ba? To amma ba su yi wa kansu arziki ba, ballantana su yi wa wani. Amma za ka ga mutum ya je kabarin shehu yana shehuwa na ku ne masu kaza, ku ba mu shehu. Yana da rai ma bai ba kansa ba. In kura tana maganin zawo ta wa kanta. Ai ƙaramin abin da za ka gane na shiririta da shirme, inda a ce shehunnan nan suna ba da duk abin da suke ake nema a wajensu, to da sun kyautata ma halittar kansu. Wani shehun in yara suka gan shi fa tsoro suke ji, wallahi tsoro suke ji. Amma saboda tsabar rashin ta ido da tsabar ƙin Allah da ƙin manzo Allah, wani zai nuna shi ya ce wai in kaga wannan wai annabi ka gani. Wannan ba wulaƙanci ba ne, ba wulaƙanci ba ne. Ko a satin nan na ga kilif na wasu tsofaffi guda biyu, shehunnai ne, wai ɗayan yake faɗar karama ɗaya, gashi fa ƙiri da mu zo a gaban mutane, wai yana faɗar karama ɗaya, wai to tunda mu dai ba mu zamani da annabi ba, ba mu ga annabi ba, ba mu ga sahabbai ba, amma duk wanda ya ga wani annabi ya gani. Yana kuma zaune dagaje dagaje da shi cikin tsumma, wai shi ake cewa an gani an ga annabi. To ba wannan ba, na san da yawan ku kun ga kilif ɗin wani da yake cewa wanda yake son ya ga wani ga wannan, wanda yake son ya ga wani, kai wanda yake son Allah ma ɗungurungun gashi a zaune. Kuma waɗannan mutanen su suke cewa wai suna faɗan la ilaha illallah irin ta Fir'auna ba. In ka faɗi la ilaha illallah sau biliyan, in dai da wannan aƙidar a zuciyarka, arne ne kai. Ai ita la ilaha illallah ba furucin baka ba ne, ƙudurin zuci ne da aiki. La ilaha illallah tana da sharaɗi guda bakwai, mun karanta a karatun Usulus Salasa. Duk me la ilaha illallah da bata cika wannan sharaɗin guda bakwai ba, wallahi shiriri ta yake yi, ba la ilaha illallah yake ba, irin ta Fir'auna yake. Amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'il wa ana minal muslimin. Dole ne la ilaha illallah da kake faɗa ka san me kake faɗa tukuna, me kake faɗa. Fa'alam annahu la ilaha illallah illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Sai ka san me kake faɗa. Amma kawai dan ka tashi a gidanku ana la ilaha illallah kana faɗa, baka san ma me kake faɗa ba. Domin matakin farko tukuna na cika ma'anar la ilaha illallah, sanin ma ina ta dosa. Abin da take cewa babu abin bautawa da gaskiya da cancanta sai Allah. To kai baka san ma me take faɗa ba. Ta wani mutum an ce wai wani ɗan boko ne ya auri matar da bata yi boko ba, kuma wata ranar abokansa daga wajen aiki za su kawo masa ziyara, su kuma ba sa jin Hausa sai Turanci. To ya za a gaisa? Kuma ɗan boko ne, dole sai ya kawo abokansa gidansa sun zo sun ci abinci. To kuma aka yi rashin sa'a, sai da gab da za su shigo gidan sai aka tuna akwai wani abin buƙata ba a siya ba. Da an yi sa'a yana gidan, shi zai tari bakinsa su gaisa, duk ba za a gane matar ba ta jin Turanci ba, sai ya karɓi kayansa, ita kuma ta aje abin abinci ta wuce wata. To sai buƙatar fita ta kama shi urgently, a gaggauce, sai ya koya mata, ya ce to da an kwankwasa ƙofa ki ce "Yes, come in, sit down." Shikenan ita sai ta haddace "Yes, come in, sit down." Da aka ana zuwa gina kwan kwan kwan, "Yes, come in, sit down, yes." Daman ta gama tilawar kayanta ta riƙe. To kaga in karanta la ilaha illallah ka ta "Yes, come in, sit down" ce, baka ma san ina aka dosa ba. Shi yasa zaka da yawan mutanen suna faɗan la ilaha illallah amma suna shirka. Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Ko sun ce sun yi imani da Allah da baki, shirka suke yi aikace. Ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma kai wa wani sujada. Abinda ka faɗa fa yayi can, kai kuma kayi can. To wannan shi ake nufi?
Yasa kafiran Makka da aka ce su ce la ilaha illallah sai suka ki, saboda su sun san ba faɗan a baki ba ne kaɗai, akwai wasu ƙa'idoji da dokoki, su kuma ƙa'idoji da dokokin ne ba za su cika ba. Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. In an ce da su ku ce la ilaha illallah, sai su ce ba za mu faɗa ba. Saboda me? Wa yaquluna a inna latariku alihatina li sha'irin majnun. Suka ce san in mun faɗa fa mun daina bautar gunki kenan, mun daina fa nema a wajen wani sai Allah fa kenan, to mu ba za mu iya haka ba. To amma yau da yawa daga cikin musulmi za su ce la ilaha illallah, amma kuma za ka samu duk abin da la ilaha illallah ta faɗa sun warware shi. To wannan la ilaha illallah ita ce muke cewa in sau tiriliyan ko gangaliyan ka faɗa, wallahi ba ta da amfani, wallahi ba ta da amfani. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ta faɗa sharuɗan la ilaha illallah. Man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illallah dakhala aljanna. Kaga wa huwa ya'lam, ilmun. Man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi dakhala aljanna. Kaga al-ikhlas. Man qala la ilaha illallah mustayqinan biha qalbuhu, kaga al-yaqin. Haka shi yasa malamai suka tattara duk hadisan da manzo Allah ya faɗi la ilaha illallah da sharuɗanta, suka ce sharuɗa guda bakwai ne: ilmun, yaqinun, wa ikhlasun, wa sidqun, wa mahabba, wal qabul, wal inqiyad. Waɗannan su ne shuruɗu la ilaha illallah saba'a, guda bakwai. Amma ba kawai ka ja ta ba ne da dogon carbi, ka yi wuridin 10 da safe, 10 da daddare, ko a 100 da safe, 100 da daddare, amma kana tashi kana shirkarka, kana tashi zaka roƙi wani abu, ka tafi kabarin shehunka, zaka faɗi, a madadin ka ce ka kira Allah, ka kira shehunka. Musiba ta same ka, a madadin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ka kira shehinka. To la ilaha illallah ka ba ta da amfani. Ba ita Allah yake nufi ba, ba faɗar baka Allah yake nufi ba. Qaulun bil lisan wa i'tiqadun bil janan wa amalun bil arkan, yazidu bi ta'ati Rahman wa yanqusu bil isyan. Da daka Allah subhanahu wata'ala ya ce in tad'uhum, in ma kun kira sun, la yasma'u du'a'akum, ba za su ji kiran naku ba, walau sami'u, in ma sun ji, mastajabu lakum, ba za su iya amsa muku ba. Yanzu ka ce wane ya baka ɗa, ka gani in zai iya baka. Idan Allah ya so ya maka shigo shigo ba zurfi, sai ya baka ɗan. Amma ka sani ba wane ne ya baka ba, Allah ne ya baka, amma dan ya kama ka da hujja, dan ya kama ka da hujja. Akwai shehunan da ake cewa suna raba 'ya'ya, a fa 'ya'yansu akwai mata juya, ‘ya'yansu ma da suka haifa akwai wanda ba su haihu ba, juyoyi ne. Yana da ‘ya juya ba ta haihu ba, amma wai kai kana cewa ya baka ɗa, ya zai baka? Ba yadda zai iya baka. In yana bayarwa sai ya fara da ‘yarsa, sai ya fara da kaza, sai ya fara da kaza. Akwai babban mutum a garin Kano, attajiri hamshaki, shehi ne ake ganin sa, bai taɓa haihuwa ba, amma shehun ya zo ya ce masa ga ‘ya za ka haihu, ya ba shi ‘yar tasa, amma sai tuwo ta cinye ma bata haifu komai ba, ko batan wata bata taɓa yi ba. Ba muna faɗa haka ba ne dan gori, muna faɗa ne dan mu nuna muku mutum ne ba zai iya ba, ƙarya yake yi. Allah ne kaɗai yake iyawa. Wannan ita ce aƙidar musulunci. Allah ne kaɗai yake iyawa. La raziq wala khaliq wala ma'budu bi haqqin illa huwa. Ba mai halitta, ba mai azartawa, ba abun bautawa bisa ga cancanta in ba Allah ba subhanahu wata'ala. Wa qawluhu, da faɗin Allah madaukakin sarki, wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum. Kuma ku sani a ranar lahira duk wanda kuka haɗa su da Allah, kuka ce sa'annin Allah ne ko suna yi kamar yadda Allah yake yi, to sai sun yi muku tawaye, sai sun barranta daga wannan shirkar da kuka yi musu. Wala yunabbi'uka mithlu khabir. Ubangiji ya ce ba wanda zai baka labari kuwa kamar gwanin sani, shine Allah. Ma'ana abin da zai faru tashin alkiyama ba wanda isa ya gaya maka ya abin zai wakana sai shi Allah ɗin. To da haka yanzu Allah yana gaya maka ne ga abin da zai faru a ranar tashin alkiyama. Duk wani shehi, duk wani waliyi, duk wani gunki, duk wani annabi, duk wani mala'iki da wani ya bauta masa koma bayan Allah, a ranar lahira sai ya ce ba ni ba kai. Iz tabarra allazina tubi'u min allazina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab. Allah ya ce gaya musu ranar da waɗanda aka bi za su yi tawaye wa waɗanda suka bi su. Wa ra'aw al'azaba, kowa ya ga uwar bari, kowa ya ga azaba. Wa taqatta'at bihim al-asbab, dukkan wata dangantaka a tsakaninsu sai ta balle. Maganar wane shehi ne, wane muridi ne, maganar wane waliyi ne, wane jikansa ne ko kakansa ne ko kaza, duk sai ta ba wannan.
Wa idza hushira an-nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi ibadatihim kafirin. Idan aka tashi alkiyama, duk wanda ya bi wani ba Allah ba ya bashi matsayi irin na Allah, sai abin ya zame musu kiyayya da cacan baki a gaban Allah. Walau tara idh adh-dhalimuna mawqufuna 'inda rabbihim yarji'u ba'dhum ila ba'din al-qawl yaqulu alladhina istud'ifu lil ladhina istakbaru laula antum lakunna mu'minin wa qala alladhina istakbaru anahnu sadannakum anil huda ba'da idh ja'akum bal kuntum mujrimin. Da haka Ubangiji ya ce da a ce za ka ga abin da zai gudana a ranar tashin alkiyama, da abin ya baka mamaki. A ranar da za ka ga mabiya suna cewa da waɗanda suka bi shugabanninsu akan shirka da ɓata, laula antum, wallahi ba dan ku bala kunna mu'minina, mu da mun yi imanin gaskiya. Sai su waɗanda aka bin su ce anahnu sadadnakum anil huda ba'da iz ja'akum, yanzu kuna nufin mu muka hana ku bin shari'a bayan ta zo muku? Bal kuntum mujrimina, ƙarya kuke, kuma mujrimai ne. Wa qala alladhina istud'ifu lil ladzina istakbaru bal makaru al-layli wan nahar. Mabiyan sai su sake cewa da shugabannin, wallahi ku ne makircin dare da rana da kuka yi ta kullawa, iz ta'muruna na an nakfura billahi wa naj'ala lahu andada, ku kuka yi ta ziga mu mu kafircewa Allah mu sanya masa kishiyoyi. Allah ya ce wa asarru nadamata lamma ra'aw al'azab, nadama su za ta fito fili domin sun ga azaba, sun ga uwar bari. To wannan shine abin duk da ake gujewa mutum tun kafin lahirar ta zo, tun kafin lokaci ya ƙure ma. Mala ya ce wa fi sahihi, ya zo a cikin sahihi al-Bukhari, an Anas, daga Anas dan Malikin radiyallahu anhu, kala ya ce shujjan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yawma Uhud, kafirai sun rotse kan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a ranar yaƙin Uhudu. An gane ko? Akwai wani kafiri sunansa Ibnu Qami'a, Ibnu Qami'a. To shine wanda ya samu dama ya kai ga inda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake. A hannunsa akwai gora, shi kuma manzo Allah a kansa akwai hular kwano kwalkwali. An gane ko? To shi wannan kafirin sai ya daki wannan hular kwanon tana kan Annabi, sai da ta shige cikin kansa har kusarsa ta fasa masa kai, kusar hular kwanon. To sannan wa kusirar riwa'iyatu, duk da haka bai daddara ba, bayan yawa Annabi wannan ya duka masa sanda aka, kuma ya sake dukansa a baki da sandar, sai da haƙorinsa ɗaya karye, ya zubar da jini. Fuskar Annabi ta yi caɓa-caɓa da jini, jini ta baki ta goshi. Anas ya ce wa kusirar ruba'iyatuhu, kuma an karya haƙori na huɗu na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Faƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fusata, ya ɗaga hannu zai yi mummunan addu'a, ya ce kaifa yuflihu qaumun shajju nabiyahum, ta yaya mutane za su samu rabo da tsira a gobe kiyama alhalin sun fasa kan annabinsu? An gane ko? Ma'ana wannan kalmar tana nuna Annabi ya fusata, zai yi mummunan addu'a. Fa nazalat, nan take sai Allah ya tsawatar, ya ce a kar yayi, saboda in yayi mummunan addu'a Allah zai karɓa. To shi kuma Allah yana da wata hikima, cikin waɗanda suka yi wa Annabi wannan ta'addancin akwai wanda Allah ya kaddara za su shirya, za su musulunta. To shi yasa Allah bai bar shi ya musu mummunan addu'a ba, dan in yi musu mummunan addu'a to in Allah ya karɓa ba za su shiryu ba. To shine take sai Allah ya dakatar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ce laisa laka min al'amri shay'un, al'amarin ba a hannunka yake ba, al'amarin ko su shirya ko su bata, ko Allah ya ɗau mataki a kansu akan abin da suka yi maka, ko ya yafe musu, duk ba a hannunka yake ba. Ku kalli wa ake gaya wannan magana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa. Amma yanzu sai a ce wani shehi in baka shiga ɗariƙar sa ba ka lalace. Ga wani ya daki Annabi, Allah ya hana annabin ya masa tofin alatsi ne, ya ce ƙyale shi, al'amarin ba a hannunka yake ba, wannan mashi'a ta ce, ganin dama na ne. Kai dai tunda an dake ka zan baka lada, ba ni na aiko ka ba. Shi kuma ƙyale ni in yi abin da na ga dama da shi, kayana ne. Amma yau za a ce shehunnai idan baka bin ɗariƙar su ba za ka shiga addinin, ba za ka shiga aljanna ba, ko kada kamata sala ne fa kai. Haka ake cewa, ko kai kada kamata sala ne wajen sallah, ma'ana in dai baka bi shehi ba to baka zama musulmi ba. Abin tambaya shine, shehin nan kafin a haife shi wa aka ba aka shiga aljanna? Ko daman tun kan ya zo duniya ba a shiga aljanna, sai da ya zo za a fara shiga? Shi iyayensa ma shehin wani fa ba su yarda da ɗariƙarsa ba, kan ya girma ya balaga ya zama ya fara ba da ɗariƙa ubansa ya mutu, da haka ubansa ma bai bi ɗariƙarsa ba.
Wani shehin kan ya girma ya zama kaza kaza, uwarsa ma ta mutu, ita ma bata san ɗariƙarsa ba. Da haka ita ma munkira ce dan bata san ɗariƙarsa ba. In ka ce dole yanzu sai an bi ɗariƙarsa, to babansa bai bi shi ba, babarsa ma bata bi shi ba, bata ma san zai girma ya zama shehi ba, bata san zai girma ma ya haye ba da wuridi ba. To amma za a ce in an saba masa ba za a samu rabo ba, in an saba masa za a lalace, in an saba masa za a yi kaza, za a yi kaza. Wanda baka jin suna faɗar wannan ga annabi, ba sa cewa in an saba wa annabi za a lalace, wanda kuma saba wa annabi ita ce tsantsar lalacewa, saboda su ba annabin ne a gabansu ba, shehunansu ne a gabansu. Yanzu a satin nan na ga wani kilib yana yawo a cikin social media, wani mawaƙi ya ce wai bari ya buga ban wa kowa a huta, ya rantse ya ce na rantse da shehi, ba wai da Allah ba fa, ya rantse da shehi Kaulaha ta fi Makka. Me yake so ya ce maka? Shehun ya fi annabi, shine kawai saƙon. Kaulaha ta fi Makka ai daidai ne da shehu ya fi annabi. Inda ka yadda annabi ya fi kaula ya fi shehi, to za ka yadda mahaifar annabi ma ta fi ta shehi. Amma ɗauko lissafi ne aka yi a hankali, mai hankali ya gane. In dai Kaulaha ta fi Makka, to abin da ake so a ce shine shehu ya fi annabi. To kaga abin da ake faɗa shine fakewa ce da guzuma a harbi karsana. A yau ba wani wanda za a zo a ce maka dole ka bi shehi har ka yadda. To amma aka fake da annabi sai a ce maka ai shehin ya dosano ne daga annabi. To a banni ni ma in dosana daga can man. Dan me zan bi dorin dosano? Ni ma sai in dosano daga tushe. Da haka babu mutanen da suke wasa da addinin Allah suke wulaƙanta shi irin mabiya ɗariƙun sufaye. Duk wani abin da ka sani na addini mai kima mai daraja sai kaga sun mai da shi wasa. Sallah a ce in baka yi ba ba laifi in dai kayi wuridin ɗariƙa. Makka ba sai ka je ba, ka je Kaulaha kawai. Ka kai ziyarar shehi tafi ka kai ziyarar kai tafi ka je aikin haji. Shi yasa zaka samu mutane birjik a ɗariƙa ba su taɓa zuwa aikin haji ba, amma duk sun je Kaulaha saboda an nuna musu zuwa can yafi zuwa nan. Kuma a lokaci guda in an yi magana za su ce maka su ne masoya annabi. Hatta salatin da annabin ya yi su a wajensu ba shi ne ya fi ba, wanda shehunnansu suka kawo musu shi ya fi. Ba wata ɗariƙa da za ta ce maka kai salati Ibrahimi sau kaza da safe sau kaza da yamma, sai dai su ƙirƙiro maka nasu salatin su ce shi za ka yi da safe shi za ka yi da yamma. Ba sa tallata abubuwan da annabi ya zo da su, sun fi tallata abubuwan da me shehunnansu suka zo da shi. In ba dole uwan naƙi ba yanzu ba sa karanta sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su damu da su koya wa mutane addini, sallah, alwala, tsarki ba. In kana so ka ga karsashinsu da kazar-kazar ɗinsu, a zo ana karanta diwani. Ba nan ne za ga mutum kamar ya haukace, kamar ya sha Benylin. Kuma za su iya barin sallah ana yin sallah suna wannan abin. Ai kai ka riga ka rabauta tunda dai ka yi kaza. Wani shehi fa aka kawo shi, wani balarabe, shi kansa wanda yake introduction din nasa ma bai introducing din nasa ma bai iya larabci ba, amma yana ta shirga ƙarya. Ba fa shehin ne ya gaya masa ba, wani kilif na gani. To kuma kun yi sa'a tunda kuka ga shehu ranar Litinin, duk zunuban ku an gafarta muku. Eh, ba mahaukacin ina ne kai, kawai ganin shehi sai to amma wallahi summa tallahi shehunan su ne na asali suka yada wannan aƙidar. Akwai shehin da ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani fil jannatil khuldi bila buhtani id annani khalifatu Tijani. Yace duk wanda ya so ni da wanda ya ganni aljanna zai shiga kai tsaye, free of charge, permanent seat yake da shi aljanna. Aka ce shehi saboda me? Yace iz annani khalifatu Tijani, saboda ni halifan Shehu Tijani ne. Shi yasa hatta arna ya ba su aljanna da wannan baitin nasa na waƙa. Akwai Nkrumah, ina jin shugaban ƙasar Ghana ne, ya ce shi ma ɗan aljanna ne. Sai Yakubu ga wannan duk 'yan aljanna ne. Nan ya zo ya karɓi kuɗinsu lokacin suna mulki a Najeriya. Ba ruwansa da sun yi kalmar shahada ba su yi kalmar shahada ba, tunda sun bashi sadaka ya kulle, ai kawai 'yan aljanna ne. To manzan Allah ma kafirai danginsa sun gan shi sun shiga wuta, amma kai shehi a ce wani kafiri ba dangin iya ba na ba kawai dan ya ganka shikenan ya shiga aljanna. Manzan Allah Abu Lahab ba baffansa ba ne? Abu Talib ba baffansa ba ne? Amma duk 'yan aljanna ne ko 'yan wuta? 'Yan wuta ne. Saboda me? Saboda ba su yi imani ba.
To amma shi shehi, ko kai imani ko kai imani, in dai ka gan shi, shikenan ka gama. To da ka Anas dan Malik yake cewa sai manzon Allah ya ce kaifa yuflihu qaumun shajju nabiyahum, sai Allah ya saukar da laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Wa fihi, ya zo dai cikin Sahih al-Bukhari, an Ibn Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda, annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, Abdullahi dan Umar ya ce haƙiƙa na ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana faɗa, idza rafa'a ra'sahu min ar-rak'ati al-akhirati min al-fajr, idan ya dago kansa daga raka'a ƙarshe ta sallar asuba, Allahumma la'an fulanan wa fulana. Manzo Allah ya musu kunutu, kunutun nawazil a sallar asuba. In an dago daga ruku'u kafin a tafi sujada, cikin kunutun Annabi yana cewa Allah ka tsine wa wani, ka tsine wa wani. Ma'ana wannan yana nuna bayan sun rotse kan annabin sai da ya fara wannan alkunutun sannan ayat ta sauka ta hana shi. Ba wai yadda muka karanta haka abin yake a jere ba. A shi dai Anas ya ce sanadin abin da ya sa Annabi ya ce kaifa yuflihu qaumun shajju nabiyahum, fasa masa kai da aka yi ne. To bayan an fasa masa kan ne take ayat ta sauka? A'a, sai da ya fara alƙunutu yana kama sunan kafirai yana tsine musu, to shine sai aya ta sauka kar ya sake, Allah ya hana shi. An gane ko? Ba'da ma yaqulu, manzon Allah yakan yi alƙunutun ne tare da tsinuwa ga sunayen kafirai da kama sunayen nasu bayan ya ce sami Allahu liman hamidahu rabbana walakal hamd. Ma'ana bayan na dago daga ruku'u yayi zikirarrukan da ake na dagowa. To sakamakon haka ne fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da laysa laka min al-amri shay'un, al'amarin ba a hannunka yake ba. Ma'ana kar ka sake tsinewa kowa, kar ka sake la'antar kowa. An gane ko? To shin cewa kar ka sake tsinewa kowa, kar ka sake la'antar kowa, shin a haƙƙin kowa ko a haƙƙin Annabi shi kaɗai? A haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya hana shi ya tsinewa kafirai la'anul muayyan, tsinewa ta keke da keke. Kana iya cewa Allah ka tsinewa kafirai, amma ba ka iya kama sunan ɗaiɗaikunsu ka ce Allah ya tsinewa Jacob, wani Jacob da kake nufi, ko Allah ya tsinewa Yohana, wani Yohanan da kake nufi. Musulunci bai yarda da wannan ba, sai dai in cutar ka yayi kai kai da shi. Amma in tsinuwa ce, tsinuwa da ma'anar la'anta dan sun cutar da addini, to ba a kama ɗaiɗaikun sunaye, sai dai a yi kuɗin goro. Kun fahimci bambancin tsinewa ɗaiɗaiku da tsinuwa ta kuɗin goro? Tsinewa ɗaiɗaiku na farko yana iya zamowa illa a wajen da'awa. Tayu yana da shirin ya musulunta, wannan tsinuwar da ka fara kama sunansa ka baza shi. Ɗaya kenan, an gane ko? Sannan na biyu, baka sani ba tayu Allah ya aje wata hikima ta zai shirye shi a nan gaba. To in ku Allah zai shirye da shi, tsine masa bai da amfani. Shine abin da Allah yake nuna wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan. To amma da a ce kai ne da wani mutum, shi da kai kuka yi wata mu'amala sai ya cuce ka, to wannan kana da damar ka tsine mai ko ka ce Allah ya isa. La yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawli illa man zulim. Ubangiji madaukakin sarki ce baya son bayyanar da mummunan magana sai fa in an zalunce ka. To da haka shine malaman Ahlus sunna wal jama'a suka ce akwai la'anul muayyan, akwai kuma la'anul am, tsinewa ɗaiɗaikun mutane sanannu da kuma tsinuwa ta gaba ɗaya. To wannan ita irin ta Qur'ani yake yi, thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi alal kadhibina. Kace Allah ya tsine wa duk makaryata, wannan ba laifi ba ne. Amma wani makaryaci Allah ya a'a, ba a san haka, saboda gudun tamfir, kore mutane da kuma haifar da fitina. To amma in kai ya cuta kai da shi, to wannan babu laifi. Wa fi riwayatin, a wata ruwayar, yad'u ala Safwan ibn Umayya, Annabi yana yin addu'a ga Safwan dan Umayya, yana daga cikin manya-manyan kafirai, wa Sahal ibn Amr, da Sahal dan Amru, wal Harith ibn Hisham, da Harisu dan Hisham. Fa nazalat, sai aya ta sauka, laysa laka min al-amri shay'un, al'amarin ba a hannunka yake ba, ma'ana kar ka sake tsine musu da sunayensu. To yana daga cikin hikimar Allah, shi wannan Al-Harith ibn Hisham din na ƙarshe ya musulunta. Bal hadisin sa a cikin Sahih Bukhari shine hadisi na farko, hadisin bada'ul wahayi, wanda shi ya tambayi na Aisha kaifa kana bada'ul wahayi, Ya aka fare wa annabi wahayi? Dan uwan Abu Jahal ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Shi Abu Jahal sunansa Amr ibn Hisham, shi kuma sunansa Haris ibn Hisham. An gane ko? To kaga da manzo Allah ya ci gaba da wannan tsinuwar, Allah ya karɓa, da bai samu rabon musulunta ba. To amma Allah subhanahu wataala daman ya gaya wa annabi akwai mutanen da da farko za su yi adawa da kai, amma daga baya za su zo su zama naka. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, idfa billati hiya ahsan, fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Asa Allahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladhina adaytum minhum mawadda, wallahu qadirun wallahu ghafurur rahim. Wa fihi, ya zo dai cikin Sahih al-Bukhari, an Abi Huraira, daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, kala ya ce kama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tsaya, hina unzila alaihi, lokacin da aya ta sauka gare shi, wa anzir ashirataka al-aqrabin, ka je ka gargaɗi danginka makusanta, ma'ana wa'azi ya faro daga gida. Faƙala, sai manzon Allah ya hau kan wani dutse wanda ake kira da suna Jablu Abi Qubais. Waɗansu malaman suka ce a dutsen Safa ya hau, kamar yadda ya zo a ruwayar Bukhari cikin Sahih Bukhari, cikin ruwayar Abdullahi dan Abbas cikin Sahih Bukhari. Da haka manzon Allah ya hau dutsen Safa. Aw kalimatan na faqala, ya ce ya ma'shara Quraish, ya ku taron Quraishawa, ma'ana ya kirawo danginsa. Aw kalimatan nahwaha, ko ya faɗi wata kalma makamanciyar wannan wacce take nuna yana kiran danginsa don su tattaru a gabansa. Sai ya ce da su ishtaru anfusakum, ku ƙwaci kanku da kanku ko ku fanshi kanku da kanku a wajen Allah ta hanyar imani da shi. La ugni ankum min Allah shay'a, ku sani ni ba zan iya tsinana muku komai a wajen Allah ba in dai ba ku yi imani da shi ba. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an wala yuqbalu minha adalun wala tanfa'uha shafa'atun wala hum yunsarun. Min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a wal kafirun hum adh-dhalimun. Daka hatta annabawa ba su ce wa mutane ku je ku yi abin da kuka ga dama za mu tsaya muku a gaban Allah ba. Abin da annabawa suka ce shine ku yi imani da Allah, wannan shine zai sa Allah ya kula ku, wannan shine zai sa ku tsira a gaban Allah. Da haka duk wanda ya zo ya ce maka je abin da ka ga dama zai tsaya ma, to raina ma hankali yayi. Asali wannan da'awar babu ita a musulunci, cewa wai ka je kai abin da ka ga dama wane ya tsaya ma, babu ita a musulunci kwata-kwata. Asali daga kiristanci aka ɗauko ta. Kun san a gidan rediyo Najeriya Kaduna akwai wani shiri wai shi tambayoyin addinin Kirista. Akwai wani fasto sunansa Peter Jatau. To shine zaka ji irin wannan tambayoyin suna fitowa daga bakinsa. Aka ce wanda aka yi baptisma zai shiga aljanna, ya kyalkyale da dariya ce yoye ba da gidan uban shi. Yesu zai shiga aljanna, ya ce da gidan uban shi. To kaga wannan sai dai a kiristanci, amma a musulunci babu wannan. A musulunci ka yi aiki sai Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa da rahamarsa sai ya ji kanka. Kuma kamar yadda na sha faɗa, a hankalce ma za ka gane duk mutumin da ya ce maka je ka saɓa wa Allah zai tsaya ma, to wai wannan girmama Allah ya ko wulaƙanta shi? Ai duk wanda ake girmama ba a zigawa a saɓa mai. Kamar ƙaninka ne a gidanku sai ka ce da shi kai babanku ya sa doka, ka ce kai rabu da shi da Allah ya abin da ka ga dama ba zai maka komai ba. To wai wannan girmama babanku yake ko wulaƙanta shi yake? Wulaƙanta shi yake. Da haka wannan talla ne na a wulaƙanta Allah. Kuma yana daga cikin ire-iren waɗannan tallace-tallacen na wulaƙanta Allah da za ku ji suna fitowa daga bakin mabiya ɗariƙun sufaye, sai ka ji an ce ga wani zikiri ɗin kai shi daidai kake da annabi 70. Ka ji dan Allah, ko ƙattin gidan dambe ka kai 70? Amma saboda tsabar wulakanci sai a ce wai ga wani zikiri kai daidai kake da annabi kaza. To shi yasa mutane sai su zo su daina sallah. To yana ganin ya kai annabi 70, yanzu ko annabi 5 ya kai, ai kaga ya ci ya sha, bari har 70. Yanzu dan Allah ko dan bijilanti na unguwar ku ka kai 70? To haka ko ba za ka taɓa jin an ce ga wuridin da in kai za ka kamo Shehu wani ba. Su shehun nan ba a kamo su, amma annabawa kan fintin kawai za a sha kansu. Wannan duk kalmomi ne da kamfen na wulaƙanta Allah, na wulaƙanta addinin Allah, na wulaƙanta annabawa.
Shi yasa wallahi ba dan da a sunna ba, da yau ba a san me mutane suke bautawa ba a ƙasashen mu. Saboda abin da duk zaka gan shi da kima da daraja na addini, kai masa kallon girmamawa, sai da aka zubar da mutuncinsa a idan mutane. Makka da Madina da Allah ya ce inna safa wal marwata min sha'airillah, an zubar da kimar su. Zamzam da ake gani an zubar da kimarsa. Yanzu akwai rijiyar zartsi a Kaulaha, in ka je sai ka ci ko jarkar ka kai ma ka taho, kuma har a rinka ganin cewa kamar ka je ka ɗebo Zamzam, ya ma fi Zamzam su a wajensu. Salati sai da aka nuna bayi da kima, ga wanda ya fi. Duk wani abu da annabi ya zo da shi sai da aka yi masa kishiya don a zubar da kima da darajar na annabin a ɗaga na wasu. Ya kamata mu gane mu fahimci wannan. Da haka dai manzo Allah ya gaya wa danginsa, wanda a cikin dangin nan nasa akwai ƴan uwan mahaifinsa, ƴan uwan mahaifiyarsa, ƴaƴansa na cikinsa, ya ce ishtaru anfusakum, ku kwaci kanku da kanku ta hanyar imani da Allah da yi masa biyayya. La ugni ankum min Allah shay'an, ni ba zan iya tsinana muku komai a gaban Allah ba in dai ba ku yi imani da shi ba. Ya Abbas, ya Abbas ibn Abdul Muttalib, ya Abbas ibn Abdul Muttalib. Manzo Allah ya kalli baffansa wanda suka fito ciki ɗaya da mahaifinsa shine Abbas, ya ce ya Abbas dan Abdul Muttalib, la ugni anka min Allah shay'a, ba zan iya tsinana maka komai a wajen Allah ba, kawai kai imani da shi, dan kar ka zo ranar lahira ka ce kai baffan annabi ne, Allah ba zai saurare ka ba. Sannan manzo Allah ya kalli gwaggwansa Safiya yar Abdul Muttalib, ita ma cikin su ɗaya da mahaifinsa Abdullahi, ya ce ya Safiyata ammata Rasulillah, ko ya Safiyatu ammata Rasulillah, ya ke Safiya gwaggwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la ugni anki min Allah shay'a, ki sani ba zan iya tsinana miki komai a wajen Allah ba in baki bi shi ba. Dan kar a zo ranar lahira mutane suna zuwa gaban Allah da ayyukansu yana ba su lada, ke ki zo ba aikin komai ki ce ai ke gwaggwan annabi ce, Allah ba zai saurare ki ba. Domin lokacin da Allah ya yi ka ka zama wane na annabi, wai kai kai masa alfarma ko shi ma? Yanzu mutanen da suke cewa su sharifai ne, duk da abu ne a cikin duhu, an ce da ɗan Sokoto ya ƙoshi ya ce abu a duhu ba tabbas. To ƙaddara ma tabbas ɗin ne kai sharifin ne, to wai shariftaka tana nufin yanzu kai wa Allah wata alfarma, yanzu bari ka keta dokarsa? Kai kai masa alfarma ko shi ma? To yanzu mu da ba sharifai ba, mu kuma laifi muka yi masa sai bai samu sharifai ba? Kwata-kwata ma an jirkita lissafi na hankali. Idan Allah ya yi maka wata alfarma ko ya sanya ka ka zama ɗan annabi ko matar annabi ko wani jinin annabi, to fa yanzu ni'ima ya yi maka ninkin ba ninki, yanzu me ya kamata ka yi kai kuma? Ninka ibada don godiya. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya gaya wa matan annabi, in kuka saba min, ku in kuka zo lahira in zan azabtar da mata masu sako, ku ninka muku zan yi, saboda ku na yi muku ni'ima biyu, na yi ku mata kuma na haɗa ku da fiyayyen namiji. Ya nisa annabi man ya'ti minkunna bi fahishatin mubayyinatin yudha'ab laha al'azab dhi'fayn, duk wacce ta zo min da laifi sai na rubanya mata azaba biyu. Amma mu yanzu ba haka ba ne, sai ga mutum baya sallah, wai ai shi sharifi ne. Dama ita shariftaka lasisi ne na addinin sallah. Kaga mutum yana luwaɗi, in an yi magana wai shi sharifi ne. Daman shi shariftaka dama take bayarwa na saba wa Allah. To wannan shi zai nuna maka asalin ma shariftaka ƙarya ce, shariftaka ƙarya ce, ta bogi ce kawai. Na gaya muku wani babban shehi a garin nan ake bani labari, wasu muridai sun je gaishe shi, sai yake tambaye su, kai ya sunanka? Sai ya ce suna na Sharuwa ne. Kai ya sunan? Duk ya ji kowa zai sharifkance, sai ce kai sunayenku muka ce ku gaya mana, ba sana'o'inku ba. Sana'a ce to. Kawai mutum kuna zaune da shi lami lafiya, rana tsaka sai kaga ya sa farin kwalli, ya lulluɓe bargo da rana tsaka, wai ya zama sharu yanzu, ya hau cin gora saurayinsa da shi. Allah ya kiyaye. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta buga misalai da waɗannan manya-manyan kawunnai da baffannai nasa kuma makusantansa na gaske, ba wai na jabu ba. Sannan manzo Allah ya ce ya Fatimata binti Muhammadin ko binta Muhammadin, ya ke Fatima yar Muhammadu, salini min mali ma shiti, tambaye ni duk abin da kike so daga kuɗin aljihuna, wannan sai in baki, kuɗin babanki ne.
Amma la ugni anki min Allah shay'an, ki sani ba zan iya tsaya miki a gaban Allah ba. Kada mutane su zo lahira, wannan ya zo da sadakarsa, wannan ya zo da azuminsa, wannan ya zo da sallarsa, Allah yana ta ba da lada, ke ki zo ba komai hannunki, a ce ke kuma me kika zo da shi, ki ce ke ƴar annabi ce, Allah ba zai saurare ki ba. Domin a ranar lahira rana ce kawai ta aiki, ba rana ce ta dangantaka ba. Fa idza nufiqa fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun yawma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Rana ce da kowa ta kansa yake, ba ma dangantaka, ba ka tuna kai dan wane ne ko jikan wane ne. Ina fata an gane, kawai magana ce ta aiki. To kaga in Fatima ta mata yana bakanta masa, amma duk da haka ya ja kunnanta. To wannan shine haƙiƙanin sanin Allah, ba irin abin da muke ji ba a ce wai wani arifi ne ya san Allah, amma kuma babu abin da yake irin wulaƙanta Allah. Wani shehi a garin nan, ni na san shi a garin nan, dan faira ne, ranar da zai yi ya tsayar da ruwa. Muna ji ana faɗa a cikin Tafrihul Khatir, wani littafi da ake cewa na Sidi Abdulkadir Jilani, wata rana wani mala'ikan mutuwa ya zo ya ɗauki ran ɗan muridinsa, wani wai almajirin Sidi Abdulkadir Jilani ne, ko almajiransa ko almajiransa, yana da ɗan ƙwaya ɗaya ne, yana matuƙar son ɗan. Kawai sai ɗan ya rashin lafiya kuma sai ɗan ya mutu. To shine wannan muridin ya zo yana ta kuka, sai Sidi Abdulkadir wai ya ce me ya faru? Sai ce ɗana ƙwaya ɗaya da nake da shi a duniya mala'ikan mutuwa ya zo ya ɗauke. Shine sai Sidi Abdulkadir wai ya ɗaga kai, sai ga mala'ikan mutuwa da jakar rawukan duk da ya karɓa a ranar zai tafi da su sama. Sai ce kai mala'ika, mai yawa da wani ran ɗansa? Sai ce a'a, ni fa Allah ne ya sa ni. Ya ce na ce ka mayar masa fa. Ce a'a, ni dai gaskiya Allah ne ya sa ni. Wai da ya faɗi haka sau uku, wai ya fusata, wai sai fizge jakar rawukan ma daga hannun mala'ikan ya baze ta, duk wanda ya mutu a rana a duniya sai da ya dawo. Wai shine wai mala'ikan mutuwa wai ya je ya gaya wa Allah gashi na, ya ce to ai ka ja mana. Dan Allah ka ga wannan wulakanci da zagin Allah. Wai Allah ya ce wai mala'ikan mutuwa wai ka ja mana, me yasa da ya ce ka bashi ɗayan baka bashi ba? To wannan fa shine abin da suke yaɗa wa mutane fa. Zagin Allah ƙarara, wulaƙanta Allah ƙarara, ƙasƙantar da Allah don su ɗaga darajar shehunnansu, wulaƙanta Ubangiji don su girmama shehunnansu. Wannan shine fa abin da yake faruwa da sunan addini. Wannan shine ɗariƙanci, ba wani abu sama da wannan. Duk wani abu da kaga an yi kwaba da shi wani abu ne daban, amma wannan shine saƙon na gaskiya. Domin ƙololuwar abin da zaka kai shine ka kai sanin waɗannan shegantakar. Amma dan an fake da la ilaha illallah a fili, wannan signboard ne, ka shiga ciki ka ga me a ciki. Dan an ce an fake da salati, signboard ne, ka shiga ciki ka ga me ke ciki. Idan da la ilaha illallah ita ce wacce Allah yake so, to da za ka ga tana ƙara musu natsuwa, domin la ilaha illallah Allah natsuwa take ƙarawa. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Amma nawa ne suka haukace a sakamakon wuridi da tarbiyyar da ake a ɗariko? Ni a unguwarmu shaida ne, da idona na gani da kunne na ji, ba labari aka bani ba, ba zan kama sunansa ba, amma har yanzu idan ka je kwanar ɗiso, inda zan faɗi sunan ka faɗa kowa ya san shi. A gidan wani shehi daga cikin shehunanmu da suke kewaye da mu a wannan unguwar, baya warkewa sai dai ji sauƙi. Wata rana wallahi ni da shi wannan abin ya faru a hasumiyar wani masallaci a unguwarmu, muna zaune da shi, sai ya ɗaga kai can, amma gaya mana soki burutsun zance ɗaya da suka taɓa yi da sunan la ilaha illallah. Amma mutane suna zaucewa, suna haukacewa. In an yi magana ce tarbiyya suka yi zikirin la ilaha illallah, ce to ba la ilaha illallah da Allah da ma'aiki suka koyar bace, domin ita tasu natsuwa take karawa. Liyazdadu imanan ma imanihim fa anzala sakinata alaihim wa asabahum fatahan qariba. Amma ka ce la ilaha illallah ka ƙarya kake, wani abu ka fake da ita ka je ka cimma, ka je ka haukace, ka zauce, ka susuce. To da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Nana Fatima dan ya isar da sako ga dukkanin al'umma baki ɗaya. A lokacin da manzo Allah ya faɗi wannan, Cikin danginsa bai da waɗanda suke da girma da kima sama da waɗannan. In ta fuskar namiji ne, babu kamar Abbas. La ugni anki min Allah shay'a, ki sani ba zan iya tsina miki komai a gaban Allah ba in baki tsaya. Qissatu Uhud, akwai bayanin kissar yaƙin Uhudu, abin da ya faru a yaƙin Uhudu, wanda daga cikinsa shine fasawa Annabi sallallahu alaihi wa sallama kai da aka yi da kuma cire masa haƙori da aka yi. الثالثة، مسألة uku, qunutu sayyidil mursalina, alqunutu na shugaban manzanni, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan kunutun shine kunutun nawazil, ba kunutul witr ba. Kunutu iri biyu ne a musulunci. Kunutun manzan Allah ya faɗi yadda za a yi shi. Hadisin ashabu bi rahmatika sharra ma qadait, innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la ya'iz. Da za a faɗa, manzan Allah ya faɗa. Shi kuma wannan an bar limamai su kalli yanayi su faɗi abin da ya dace. Idan abin farin ciki ne ya faru, to sai su yi addu'a ta albarka. Idan abin baƙin ciki ne, sai su yi addu'a ta tsinuwa. Shi kunutun nawazil, nawazil jam'i ne na nazila. Nazila ko na alkunutu da shi kuma iya a sallah asuba ake yi na mazhaban Malikiya ko wanda ake karanta Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka har izuwa bil kafirina mulhiqu. Wani lokaci a wasu masallatan ma baka jin komai, sai hikkun kawai zaka ji. To wannan ba da asali a addini. In Allah zai hana aiwa kafiri mummuna addu'a, ina kuma mumini? Kaga min babi aula ko. Al-khamisa, mas'ala ta biyar, annahum fa'alu ashiya'a, abin da yasa manzon Allah ya musu mummuna addu'a cikin alqunuti, wani abubuwa suka aikata, ma fa'alaha galibul kuffari, wanda da yawan kafirai ma ba su yi su ba. Domin ko a cikin kafirai ba kowa yake da tsaurin idan ya doki annabi ba, saboda ko kafiran da suna mutunta annabi, domin su suka sa masa sunan Aminu, su suke kawo amana su bashi, su ne in rigima ta kaure tsakaninsu sai su ce a je wajen Muhammadu, mun yarda da duk abin da ya yi. To amma ko a cikin kafirai in kaga wanda ya ɗauki abin duka ya daki annabi, to wannan kafircinsa ya kai inda ya kai. An gane ko? Mala ce minha, daga cikin abubuwan da suka aikata wanda da yawan kafirai ma ba su yi ba, shajjuhum nabiyahum, rotse da suka yi wa annabinsu, suka fasa masa kai, wa hirsuhum ala qatlihi, da irin yunkurin da suka yi ta yi na su ga sun kashe shi. Wa minha, daga ciki, at-tamthilu bil qatla, sun yi wa waɗanda aka kashe a ranar yaƙin Uhud na sahabbai musla, shine sun wulaƙanta gawawwakinsu. Musla shine kai wa gawa gunduwa gunduwa. Bayan an kashe mutum kuma a zo a wulaƙanta gawarsa, a kwakule ido, a yanke hanci, a yanke kunne, a farka ciki, a yanke gaba. To wannan yana daga cikin mafi munin abin da Allah baya so. A ka'idar musulunci, ko za a kashe mutum kyautata masa ake yi, ba a tozarta gawarsa, ba a wulaƙanta ta. To wannan yana daga cikin abin da kafirai suka yi wa annabi a ranar Uhudu, domin da suka kashe Sayyidina Hamza sai da suka yanka cikinsa, suka fito da hantarsa, suka kwakule idansa, suka yanke kunnensa. Shi yasa da annabi ya tsaya akan gawar Hamza sai da ya kuka, ya ci alwashi, ya ce in Allah ya sake bani dama akan kafirai sai na kama mutum 70 a cikinsu, sai na yi musu irin abin da suka yi wa Hamza. Sai Allah ya ce a'a, fa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum bihi wala in sabartum lahuwa khairul lisabirin. In za ku rama, ku rama gwargwadon yadda aka yi muku. Ɗaya suka yi maka, ɗaya za ka yi. Amma shi ma da za ka yi haƙuri da ya fi maka, domin haƙuri yana jawo girma, yana jawo ɗaukaka. Ma annahum banu ammihim, kuma abin takaicin wannan wulaƙancin da kafiran Maka suka yi wa annabi, danginsa ne fa na jini. Abin da wannan zai nuna maka shine shi kafiri ba sani ba sabo, in ya tashi rashin mutunci ko cikin ku ɗaya zai iya keta ka. Musulmi ne yake da sabo, yake da amana, amma shi kafiri bai san sabo bai san amana ba. Da kun raba addini shikenan. Shine Allah madaukakin sarki ce la yarqubuna fi mu'minin illan wala zimma. Su kafirai ba sa riƙe wa mumini wani sabo ko alƙawari. Yanzu za ku ga a faɗace-faɗacen da ake a Jos, akwai wani limami a wani ƙauye, an ce wajen arna 40 ya yi sebin rayuwarsu. Ana faɗan Jos, waɗannan arnan mutum 40 musulmi suka biyo su, musulmi sun yi galaba a kansu a ƙauyen, za su kashe su, amma limami ne na ƙauye ya sa su a masallaci ya kulle, ba a sani ba har aka gama yaƙin, 'yan sanda suka zo suka ɗauke su. Shi yasa zaka ga gwamnati har yanzu, har gwamnatin tarayya ta bashi award, cikin wanda shugaba Buhari ya ba award ɗin nan kafin ya ba mulki, har da wannan dattijan.
To amma ku gaya mana, a yaƙe-yaƙen da ake a Najeriya da faɗace-faɗace da ake yi tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, a ina ne wanda ba musulmi ba suka taɓa rufe asirin musulmi? Su za su nuna. A nan sai su ce da kai shiga ɗaki, kana shiga suka kulle ka, suka tabbatar sun kulle, za su turo 'yan uwansu ce yana nan, kawai sai su sha gaba. Da haka kar ka taɓa yadda don wani arne ya baka ɗaki ya ce shiga ana faɗa, wallahi ka fita ta windo. Amma wallahi in ka zauna wai kana ka dogar da wai ya baka mafaka, shi zai turo wanda zai zo ya kashe ka. Irin abin da suka yi wa General Alƙali duk shaida ne. Irin abubuwan da suke ta yi a Filato ga musulmin Filato duk shaida ne akan haka. Muna faɗar wannan ne saboda shine reality, ba wai dan muna ɗaukan ɓangare ɓangare ba ne ba. A'a, wannan shine reality, shine abin da yake faruwa, shine abin da Allah da ya yi mu ya yi su ya gaya mana. Ha antum ula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum. Allah ya ce ku ne kuke son su, su ba sa son ku. Ga kyakkyawan misali, ku kun ce kun yadda da Annabi Isa, kun yadda da Bible, ba kara ba ce? Yanzu akwai musulmin da zai zama musulmi bai yadda da Annabi Isa ba? Akwai musulmin da zai yadda da zai zama musulmi ya wulaƙanta Bible? Shi yasa duk faɗan da ake a Najeriya ba za ka taɓa jin an ce musulmi ya katsa kashi da Bible ba, amma arna nawa ne suke mana haka da Qur'ani? Ba za ka taɓa jin musulmi ya zagi Annabi Isa ba, amma arna nawa suke zagin Annabi Muhammad? To su ba sai mana kara, haka Allah ya gaya mana ƙarara, ba sai muku kara, ku ne ba ku gane ba. To daka wannan ya samo asali, zaka ga hatta kafiran Makka ƴan uwan Annabi ne na jini, amma ba su ƙyale shi ba, saboda wannan ƙiyayyar da kafiri yake wa musulmi in ta motsa baya iya mallakar zuciyarsa. As-sadisa, mas'ala ta shida, anzalallahu alaihi fi dhalik, Ubangiji ya saukarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da haka, laisa laka min al'amri shay'un, al'amarin fa ba a hannunka yake ba, ba wani abu na al'amari a hannunka. To wani al'amari ake nufi? Rahama ko azabtarwa? Ba a hannun Annabi yake ba. Qul la amliku li nafsi darran wala rashada. Ubangiji madaukakin sarki ce ka gaya musu ba ni da mallakar cutarwa a gare ku ko shiryawa, ba hannuna yake ba. Amma yanzu da zaka zo ka ce Annabi baya cutarwa, Annabi baya amfanarwa, Annabi baya gafara, duk wannan wa yake yi? To sai a ce ka wulaƙanta Annabi, saboda in aka yadda Annabi yana yi sai a ce to shehu ma jikansa ai ya ɗauso ni daga kakan, shi ma yana yi. Kuma ƙarya ake, na shehun ake so a kafa ma, ba na annabin ba. Shi na Annabi tuntuni Allah ya faɗa, qul inni lan yujidani min Allahi ahadun wa lan ajida min dunihi multahada. Ka ce ko ni kaina in na saba wa Allah ba wanda ya isa ya ƙwace ni a wajensa. Allah ya ce Annabi ya faɗi wannan aya cikin Suratul Jin. Amma yanzu mutane da yake ba sa karanta Qur'ani sai diwani, duk ba su san waɗannan ayoyin ba ko ba su fahimce su ba. Da haka sai a zo a ce ka shehu ma yana yi. To in kana da hankali da kuma ka karanta Qur'ani ka fahimta, sai ka gane a to Annabi ma an ce baya yi, ballanta na shehi. In an ce shehi jika ne, to kakan ma Allah ya ce baya yi, sai kuma jika yayi? Aka ga ba zai yi ba. To da ka dai Ubangiji subhanahu wataala dan ya kafa tauhidi yakan ƙwace wa kowa dama ya tabbatarwa da kansa. Idan ka ce ba mai yi sai Allah, ba za a ce ka zagi wani ba, a'a, haka abin yake. Me na zagin a ciki? Amma idan ana so a wawantar da mutane, a tunzuro maka su, a sa su kasa fahimta, su zage ka, sai a ce ai wulaƙanta Annabi kai, ai ka ce Annabi baya yi. Allah ne kuma ya faɗa, laisa laka min al'amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Allah ya ce al'amarin ba a hannunka yake ba, baka da ikon ka sa su a wuta, baka da ikon ka sa su a aljanna. Allah ne mai ikon wannan. Aw yutuba alaihim, in ya ga dama ya yafe musu, aw yu'adhibahum, in ya ga dama ya azabtar da su, fa innahum zalimuna, sun dai masa laifi. Amma ɗaukan mataki nasa ne, baka cewa wallahi sai Allah ya sa wani a wuta. Ma'ana yanzu kai zaka ba Allah umarni? A'a, shi yake ga dama ya sa wanda ya ga dama a wuta, ya sa wanda ya ga dama a aljanna. Amma yau an ce duk ɗan ɗariƙa kaza in ya mutu ma, ko ya shahada ko bai shahada ba, shahada yayi. Yanzu ɗariƙa ce take ba da shahadar, ba wai a addinin musulunci ba. Kaga yanzu kenan duk wanda ba ɗan ɗariƙa ba, ko ma me shi kuma bai yi shahada ba. To kaga wannan son zuciya kenan ƙarara, an canja abu daga yadda Allah ya faɗe shi, daga yadda manzo Allah ya isar da shi, an koma son zuciya. As-sabi'a, mas'ala ta bakwai, qawluhu Faɗin Allah Maɗaukakin sarki, aw ya tuba alaihim, in Allah ya ga dama sai ya yafe musu, aw yu'adhibahum, in ya ga dama kuma sai ya azabtar da su. Fataba alaihim fa amanu, kuma Allah ya karɓi tubansu din, duk sun yi imani. Athamina, mas'ala ta tara, alqunutu fin nawazil, yin kunuti a yayin da wani abu ya faru. Wannan babin ya koyar da mu haka, abin ko na alheri ko kishiyarsa. At-tasi'a, mas'ala ta tara, tasmiyatul mad'uwi alaihim fi salati bi asma'ihim wa asma'i aba'ihim. Mutumin da za a yi masa mummunan addu'a a sallah, ana iya kama sunansa da sunan babansa. An gane ko? Tunda ya zo a ruwayar Abdullahi dan Umar ya ce, na ji annabi yana cewa Allah ka tsine wa wani da wani. A wata ruwayar ma ya ce Allah ka tsine wa Safwan dan Umayya da kaza kaza da Haris ibn Hisham. Duk annabi ya kama su da sunan iyayensu. To amma daga baya Allah ya hana, ya ce a daina haka. An gane ko? To amma wannan ya nuna yin hakan bai bata sallah ba, domin annabi bai canja wannan sallar ba. Da aka kiran sunan wani a sallah, in addu'a za ka yi masa, addu'ar da ta halatta a yi, to baya ɓata sallah. Yanzu kana so ka yi addu'a Allah ya ji kan babanka, ba laifi ba ne dan ka kama sunansa. Ko Allah ya taimaki wani abokinka, Allah ka taimaki wani, ba laifi. Kama sunansa da kai a cikin addu'a bai ɓata maka sallah ba. An gane ko? Al'ashira, mas'ala ta 10, la'anul mu'ayyani fil qunuti, tsine wa mutum sananne a alƙunutu. Da tabbataccen abu ne ana yi, amma tunda Allah ya ce laisa laka min al'amri shay, daga nan annabi bai sake ba. An gane ko? Alhadiyata ashar, mas'ala ta 11, qissatuhu sallallahu alaihi wa sallam, kissar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama lamma unzila alaihi wa anzir ashirataka al-aqrabi, lokacin da aka saukar masa da aya cikin suratul Nahli, wa anzir ashirataka al-aqrabin, ka gargaɗi, a suratul Hijr kai ko, ka gargaɗi danginka makusanta. Athaniyata ashar, wanda Abdullahi dan Abbas ya ce annabi ya hau dutsen Safa kuma ya kirawo danginsa Quraishawa, ya kakkama sunan manya-manyan iyayensa irin su Abbas, irin su Safiya, ya isa musu da sako. Athaniyata ashar, mas'ala ta 12, jidduhu sallallahu alaihi wasallam, ƙoƙari irin na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, bi haythu fa'ala ma nusiba bi sababihi ila aljununi, ta yadda ya ta yin abin da saboda shi ne ma aka ce da shi mahaukaci, na ƙwazon da'awa da yaɗa kiran musulunci, har sai da wasu suke ganin kamar ya haukace ko ya fita daga hayyacinsa. Wa kadhalika law yaf'aluhu muslimul ana, to haka nan a yau inda zaka dage wajen kaga ka isar da da'awa ita ce a gabanka, to ba mamaki ba ne a samu wasu su ce da kai mahaukaci. Wannan ba wani bakon abu ba ne, annabawan dama an gaya musu. Kaga dai annabawa su suka fi kowa nutsuwa da kintsi da hankali, amma an samu mutanen da sakamakon wa'azi da annabawa suke sai da suka ce da su mahaukaci, kamar annabi Nuhu. Cikin abin da mutanensa suka jefe shi da shi shine Nuhu mahaukaci ne, saboda ba dare ba rana Nuhu wa'azi yake yi. Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'a'i illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jiharan thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Da ko ina Nuhu wa'azi yake, duk inda ya ga taron mutane sai ya hau wa'azi. Sai suka ce kai wannan mutum mu fa ya haukace. الثالثة عشر، مسألة تقوم شاء قوله للأبعد والأقرب، faɗin da manzon Allah ya ga danginsa na kusa da na nesa, la ugni anka min Allah shay'an, ka sani ba zan tsinana maka komai a wajen Allah ba. Hatta qala, har sai da ta kai annabi ya ce ya Fatimatu, ya Fatimatu bintu Muhammadin, ya ke Fatima yar Muhammadu, la ugni anki min Allah shay'a, ki sani ba zan iya tsinana miki komai a wajen Allah ba. Fa idza sarraha wa huwa sayyidul mursalina, in annabi ya fito baro baro ƙarara ya faɗi wannan magana duk da matsayinsa na shugaban manzanni, bi annahu la yughni an sayyidatil alamina, cewa kuma ba zai tsinana wa shugaban matan talikai baki ɗaya ba, ita ce Nana Fatima, komai in ba ta yi imani da Allah ta bi shi ba. Wa amana insan annahu sallallahu alaihi wasallam la yaqulu illa alhaq, kuma duk mai hankali ya sani annabi baya faɗa sai gaskiya. Dan kada wani ya zo ya canja magana ya ce ai tawaru'u ne, ai babin tawaru'u ne, ƙarya ne, gaskiya kenan, gaskiya kenan. Kuma abin da zai nuna maka haka, yanzu annabi Nuhu zai tsina na ɗansa wani abu?
Saboda me? Saboda bai yi imani ba. Da haka annabawa ba za su iya maka komai a wajen Allah ba in baka yi imani ba. Ko ɗansu ne kai, suna gani Allah zai ƙona ka. Saboda sharaɗin da Allah ya sa wa kowane bawa in yana so ya ji kansa kawai ya bi shi. Annabawa ba wai iyayensu ba ko matansu ko ‘'ya'yansu, duk wanda bai bi Allah ba, duk matsayin annabin a wajen Allah ƙona wannan ɗin Allah zai yi. Shi yasa Allah tun a duniya ya gaya mana zai ƙona ɗan Nuhu, zai ƙona matan Nuhu, ya ƙona matan Luɗu, zai kuma ƙona mahaifin Ibrahim. Saboda me? Saboda ba su bi shi ba. Ba wai dan Ibrahim bai da alfarma ba, yau duk duniya ba mai alfarmar Ibrahim. Yau idan kai shehi ne ka ce muridanka su saba wa Allah za ka tsaya musu, abin nufi kafi Ibrahim daraja kenan a wajen Allah. Yanzu kai za ka iya ceton almajiranka, amma Ibrahim ba zai iya ceton mahaifinsa ba. To sau da dama irin waɗannan maganganun na gaskiya in suka zo, in an zo sai a yi musu walawala ta 'yan caca, sai a ce ai babin tawaru'u ne, tawaru'u ne. To da an ce tawaru'u ne, kai kuma sai ka ɗauki abin wasa ne. To kuma magana ba ta wasa ba ce, ta gaske ce. Wannan ita ce gaskiya tsakani da Allah. In kana so ku zauna lafiya da Allah, ka bi shi. In kana son ka kuɓuta a wajen Allah, kar ka fake da kai babanka wane ne, kai dan wane ne, jikan wane ne. In haka ne Allah ba zai kona Yahudawa ba. Yahudawa dukkan su ƴaƴan annaba ne, ba Yahudan da a yau a duniya ubansa ba annabi ba ne. Amma da suka rinka fakewa da su ƴaƴan annabawa ne, lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda, lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara, kunu hudan aw nasara tahtadu. Sai Allah ya ce ƙarya suke, tilka amaniyuhum, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Wannan duk karece karece suke muku, ku ce su kawo hujja inda gaske suke yi. Sai Allah ya faɗi sharaɗin, bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin falahu ajruhu inda rabbi wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wanda ya bi Allah kawai shi ya samu zaman lafiya. Amma ka ce kai dan wane ne Allah ba zai kona ka, to wannan ma bai gagara Allah ya kona shi ba. Kiristoci da suka ce ai su sun bi Annabi Isa Yesu Almasihu za su shiga aljanna, sai Allah ya ce to da shi Isa ma da mahaifiyarsa ba su gagaran kona su ba. Wa qalat al yahud wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu. Yahudu da nasara suka ce mu ƴaƴan Allah ne, mu yake so. Sai Allah ya ce qul, ka ce da su, falima yu'adhibukum bi dhunubikum. Me yasa in kun yi zunubi Allah yake azabtar da ku tun a duniya? Ba ku Allah yayi wa fari ba? Ba ku Allah yayi wa kaza ya kashe ku a dimuwa ba? Ba ku Allah yayi wa kaza ba? To in ƴaƴansa ne me yasa yake muku haka? Uba zai kashe ɗansa? Uba zai ƙona ɗansa? Uba zai bar ɗansa da yunwa ne? Sai Allah ya ce bal antum basharun mimman khalaqa. Ƙarya kuke, ku halitta ce daga cikin halittun Allah, daidai kuke da kowa. Kuma ya ce ƙul, ka ce da su, faman yamliku min Allahi shay'an, waye isa ya hana Allah in arada ayyuhlikal masih ibn maryama wa ummuhu wa man fil ardi jami'a. Yau in Allah ya ɗauki na Maryam ya sa ta a wuta, akwai wanda ya isa ya ce da shi dan me? Kayansa ne, mallakarsa ce. Yo ka santa ma in ba dan shi ba. In yau Allah ya tsayar da Annabi Isa ya ce tafi wuta, akwai wanda ya isa ya dawo da shi? To da ka shi Allah a bi shi a zauna lafiya. Hasali duk wanda zaka ga yana wa Allah irin wannan karan tsaye bai san Allah ba kwata kwata. Maguzawan daji sun fi shi sanin Allah. Duk wanda zai ɗauki Allah kamar wani abokin abokinsa, sa'ansa sa'ansa, kai wani wulaƙancin da ake wa Allah, wallahi ko abokinka in kana ganin sa da mutunci ba za ka gaya masa abin da ake gaya wa Allah ba. Amma sai a fake da wai wannan jazaba ce ta ɗauke shi, ma'ana maye fa kenan, shine jazaba fa, maye. Amma yanzu da zaka ce da shi ɗan giya sai a ce ka zage shi. Amma yana halin yan giya, yana tumbele, jazaba ce. To jazaba ya kasa ya zagi ubansa sai ya zagi Allah. Da jazaba ta ɗauke shi ya zagi ubansa ma, ko ba haka ba? Ta Malam Bello Yabo, wai sai mutum ya zagi Allah sai a ce wai wani wai hauka cewa yayi. Ce to ta wata mata kai da ta taba zaki wani mutum ne kai a Sokoto, aka ce zagi annabi a social media, mutanen Sokoto ko suka raɗe shi. Sai wai aka dawo ana cewa ai bai da hankali ne. Malam Bello ya bai ce to ai mu ma ba mu da hankalin, ai mu ma da an taba mana annabi hauka cewa muke. Yace kuma inda gaske bai da hankali, a rashin hankalinsa har ya sanya mallaki waya, har ya sanya sai mata data, har ya sanya recharging, har ya sanya buɗe Facebook, har ya sanya rubuta comment, ya yi posting, amma duk wannan a rashin hankali kuma ya rasa wanda zai zaga sai annabi. Ya ce to mu ma ku samu a sahun mahaukata lamba ɗaya, mu ma da an taɓa mana annabi ba mu da hankali, haukacewa muke yi. Da haka ba haukaci ya yi an masa hauka, ba shi kenan ba. Da haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya isar da sako na gaskiya, Ba wani magana tawadu'u, amana ce da Allah ya ɗora masa ya isar wa mutane. Daka wa amana al-insanu annahu sallallahu alaihi wasallam la yaqulu illa al-haq. Duk mutum ya sani manzon Allah baya faɗa sai gaskiya. Ba wai mutum mai imani ba, har kafirai sun san manzon Allah baya faɗa sai gaskiya. Thumma nazara fi ma waqa fi qulubi khawasin nas al-yawma, sannan tabayyana lahu at-tauhid, tubayyin lahu at-tauhid wa ghurbat ad-din. Yace thumma nazara, sannan duk mutumin da ya duba fi ma waqa fi qulubi khawasin nasi, irin abin da ya faru a zukatan wasu keɓantattun mutane a yau, al-yawm a yau, tabayyana lahu at-tauhid, zaka gane tsantsar abin da tauhidi na asali na gaskiya yake magana akai da kuma halin da mutane suka samu kansu akai, wa gurbatal dini, kuma zaka ga yadda addini ya sake dawowa kamar yadda yake a farko, baƙo sabo, ana ta fafutuka da mutane akan su kaɗaita Allah ɗaya, abin ya zama jan aiki. To irin haka haka annabawa suka yi tai da mutane. Kawai a yadda Allah ɗaya ne ya zama rigima, a yadda ba mai yi sai Allah ya zama rigima. Yau in kana so ka ɗauko faɗan da za a yi ta faɗa da kai a cikin musulmi, abin mamaki wai ka ce Allah ɗaya ne, shi ne mai yi, ba mai yi sai shi, ba wanda za a roƙa sai shi, to wai ka jawo rigima. Wannan kawai fa yadda ka san da kafiran farko ake faɗa, me laifin a ciki? Ba hakan ba ne? To abin mamaki, in da kafirai ne suka turje ba su yadda Allah ɗaya ba ne, to a yau kuma abin mamaki wanda suke cewa su musulmi ne suka turje. Domin wannan suna ne na su musulmi ne, dan shi musulunci ba suna ba ne, aiki ne. Da haka duk mutumin da bai yadda cewa Allah ɗaya ba ne, Allah shi ke yi kuma ba mai yi irin nasa, to kowaye shi kafiri ne, shi ba musulmi ba ne ba. Domin wannan shine abin da kafiran farko suka yi, Allah ya kafirta su, ya ce da su kafirai, ba dan ƙabilancinsu ba ko launin fatarsu ko yaransu ba, aikinsu ne. Da haka duk wanda ya irin wannan aiki hukuncinsa ɗaya da wa'yancan. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.